Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran mujallar Matashiya. Yau muna 3 ga watan Sha'aban shekara ta 1441 bayan hijira Annabi Muhammadu daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan Maris shekara ta 2020 miladiya. Cikakkun labaran tare da ni Bashir Muhammad. Hukumar kula da cututtuka masu yaɗuwa ta ƙasa NCDC ta bayyana samun ƙarin mutum biyar masu ɗauke da cutar coronavirus a Najeriya. Hukumar ta bayyana haka ne a daren jiya cikin shafinta na Twitter. Haka zalika, sanarwar ta bayyana samun ɓullar cutar a karon farko a jihar Rivers. Kazalika hukumar ta ce zuwa yanzu mutum 51 cutar ta corona ta kama a faɗin Najeriya. Gwamnatin jihar Kano ta sanar da za ta kulle kan iyakokin ta na shige da fice a daren ranar Juma'a mai zuwa da misalin ƙarfe 12 na dare. Sanarwar ta ce rufe iyakokin jihar ya haɗa da na sama da na ƙasa. Haka kuma a cikin sanarwar ta bayyana cewa ko da mutum ya sauka a filin jirgin sama, ba za a bar shi ya shiga cikin gari ba. Ko da a ranar Talata sai da gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje ya sanar da hana manyan motocin fasinja ƙirar luxurious shiga cikin jihar daga Legas da kuma jihar Rivers. Wasu daga cikin gwamnonin ƙasar nan sun killace kansu sakamakon fargabar kamuwa da cutar coronavirus. Gwamnonin da suka hada da gwamnan jihar Kogi da gwamnan jihar Nasarawa da na jihar Ekiti, sai kuma gwamnan jihar Edo. Sanarwar da masu magana da yawun gwamnonin suka fitar ta ce gwamnonin sun killace kansu ne sakamakon yin mu'amala da mutanen da aka riga aka tabbatar da sun kamu da cutar ta COVID-19. A farkon makon nan ne aka bayyana gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya kamu da cutar ta COVID-19 bayan an yi masa gwajin cutar. Kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana ra'ayoyinku akan labaran da muke kawo muku. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya, ko ku bayyana ra'ayoyinku akan labaran da muke kawo muku ta kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku karɓi wannan saƙon.
Rayuwa abar riritawa, lafiya abar alkintawa.
Tabbas annoba gaskiya ce, kuma ya zama wajibi mu kiyaye dukkanin hanyoyin da masana suka bayar don kare kanmu daga kamuwa da wannan cuta ta coronavirus. Ofishin mai ba gwamna shawara akan walwalar ƙananan yara da inganta rayuwar mata a jihar Kano na kira ga matan jihar Kano da ma na ƙasa baki ɗaya da su kula da tsaftar 'ya'yansu, musamman a wannan lokaci da aka rufe makarantu da wuraren shaƙatawa, domin kare lafiyar manyan gobe. Yana da matuƙar muhimmanci mu ƙauracewa shiga cunkoso tare da bin dukkanin shawarar da masana suka bayar, kamar wanke hannu akai-akai, kaucewa shiga cunkoso tare da kiyaye amfani da hannu musamman a lokacin da ba a tsaftace su ba, don kiyayewa daga kamuwa da wannan annoba ta coronavirus. Ya zama wajibi mu jinjina wa gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da hukumar lafiya ta jihar Kano a bisa namijin ƙoƙari da suke yi ta hanyar bin dukkanin matakan kariya don kare lafiya da rayukan al'ummar jihar Kano. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfi ta hanyar kaucewa dukkanin hanyoyin da za a iya kamuwa da ita. Mu taimaka wa gwamnatin jihar Kano da addu'a don samun nasarar kare lafiya da rayukan al'ummarta. Kada mu manta, masu salon magana na cewa lafiya uwar jiki, kuma tabbas babu mai fushi da ita. Wannan saƙo ne daga ofishin mai ba gwamna shawara akan walwalar ƙananan yara da inganta rayuwar mata ta jihar Kano, ƙarƙashin kulawar Hajiya Fatima Abdullahi Dala.
Sai da lafiya aka komai, in babu lafiya ka zama hoto.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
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 Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa, wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke ma'amala a dandalin sada zumunta. Domin hakan na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci. Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci banda ne.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na Mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Barkanmu da dawowa. Hukumar zaɓen jihar Borno ta bayyana ɗage lokacin yin zaɓen ƙananan hukumomi a jihar da ta shirya yi sakamakon kare yaduwar cutar corona a jihar. Hukumar ta ce ya zama wajibi a canja ranar yin zaɓen sakamakon fargabar yaduwar cutar ta coronavirus. Haka kuma hukumar ta ce za ta bayyana wata ranar da za a gudanar da zaɓen a nan gaba da zarar an samu kyawun yanayi game da cutar ta corona. Ko da a jiya sai da gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya hana ziyartar sansanin 'yan gudun hijira da ke jihar don gudun kamuwa da cutar ta corona a sansanin 'yan gudun hijira. Daga ƙetare kuwa akalla mutum 683 ne suka mutu dalilin Daga ƙetare kuwa akalla mutane 683 ne suka mutu dalilin cutar coronavirus a cikin awa 24 a ƙasar Italiya. Cutar na ci gaba da yaɗuwa kamar wutar daji a ƙasar ta Italiya da kuma ƙasar Sifaniya da kuma nahiyar Turai tun bayan samun ɓullar cutar a ƙasashen. Ita kuwa ƙasar China da a nan ne cutar ta fara ɓulla sun sanar da cewa za su buɗe wasu daga cikin yankunan da cutar ta ɓulla a ranar 8 ga watan Afrilu Don ci gaba da hada-hadar kasuwanci a ƙasar bayan daƙile yaɗuwar cutar ta coronavirus. Daga ɓangaren wasanni kuwa, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Liverpool ɗan asalin ƙasar Mali, Mohamadou Sissoko, ya ba wa ɗan wasan ƙungiyar ta Liverpool Sadio Mane shawara akan ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ke ƙasar Sifaniya. Sissoko ya bayyana cewa duba da hazaƙar ɗan wasan zai so a ce a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yake bai. Sissoko ya bayyana cewa duba da hazaƙar ɗan wasan zai so a ce ƙungiyar ƙwallon Real Madrid a nan yake taka leda. Haka kuma ya bayyana ƙungiyar Real Madrid a matsayin babbar ƙungiya da kowane ɗan ƙwallo yake da burin yin wasa a ciki. Tun a kakar wasan da ta gabata ne ƙungiyar ta bayyana Sadio Mane a matsayin ɗan wasan da mai horar da ƙungiyar Zinedine Zidane yake son kawowa filin wasa na Santiago. A wani labarin kuma, ɗan damben duniya Anthony Joshua ya killace kansa sakamakon ganawa da yariman ƙasar Ingila da ya yi kwanaki kaɗan kafin a bayyana ya kamu da cutar coronavirus. Zuwa yanzu dai ɗan damben bai nuna alamun kamuwa da cutar ba. Haka kuma za a gudanar da gwaji a kansa don tabbatar da lafiyar ɗan damben. Ƙarshen labaran kenan. A madadin dukkanin abokan aiki, Ahmad Buhari ya sada da ku. Sunana Bashir Muhammad nake cewa bisalam.